Wannan shi mutumin su nawa ya saka, mutum nawa ka kashe?
Alhaji Abubakar. Mutum biyu.
Mutum biyu.
Wannan na uku.
Kuma duk kana kai mai?
Tabbas.
Kuma yana biyan ka?
Tabbas yana biya.
Ka san sana'a shi?
Ba san sana'a ta ba, ni kuɗi ne.
Ok. Yanzu wagga abu ita ce ka sai da kuɗin da aka baka da ka kashe wannan yaro?
Wayan ga kuɗin tunke ɗin na tashi.
Ka sace?
Na sayar ba.
O, sace ta kai tunke? Ya?
Ba ta sani ba.
Ba ta sani ba. Ka sace. Nawa ka sai da tunke?
16,000.
Ya?
16.
Ina mahaihinka?
Ya rasu.
Ita mahaihiyarka ba ita ka kula da ku ba?
Yana nan, mu dai hakula da su. Saboda wa na guda Mubashiru shayi ya kai. Shi kuma guda shi ya kawo kawo.
Kai kuma fa?
Ni kuma ba ni sana'a komi in ba wanga abu ba.
Ita sana'a ka.
Shi ne sai.
Me sana'ar ka?
Sana'a. Ban da sana'a.
Ba kisa ba?
Ok, to kashe mutane.
Yanzu kai yaro, kai da an ka saka wanga abun ba kai nadama ba?
Na yi. Na yi.
Yanzu ba ka jin tsoron abin da ka yi?
Ina jin.
Ya?
Ina jin tsoro.
Da ka ji abokinka da ka kai shi aka kashe shi, yanzu ba ka ji tsoron komi ba?
Na jiya.
Ya?
Na jiya.
To me yasa baka faɗi ba da ka ji tsoro? Wa ka faɗa ma? Ka faɗa ma wani? Kowa ba ka faɗa mahaifiyarka? Ta sani? To aka ga baka ji tsoro ba kenan. Don inda ka ji tsoro ai za ka faɗa mahaifiyarka ko?
Abin da ya sa cewa an kai cewa ce cewa an kai an kawo mata abu rashin lahiya da kai dan ya saba mata wani abu.
Tare kanka.
Ya saba mata wani abu da dama. Da an faɗi mata sai ta kama rashin lahiya tun sadda baban mu na. To shi ne ban faɗi mata.
Kai kuma ha, kai me yasa baka ji tsoro ba?
A ni gaskiya ina tsoro don an mahalkin shi nake yaron. Ni in na tsoro gaskiya na yi tsoro don an mahalkin yaron nake.
Mahalkin mi? Me kaka
Yaron yana mahalkin ga yadda an ga harshen cin kwango ga shi yana har'a. Kuma ka shiga shi. Eh?
Yadda ku kashe shi ba?
Eh.
Yana far'a ko da ya shiga.
Eh. Don ni ma abin da ma yasa an ce za a yi du'a na ƙauye shi yasa.
Ka sami?
Dan an ce za a yi du'a na ƙauye ne. In an samu kuɗin aka je mana. Shi ne sa ni kuma ni na yi tunanin da Eh.
Har Ya ƙauye?
Suna cikin ƙauye. Inda tashin hankali nan can ɗan kurmi cikin ƙauyen nan ɗan kurmi. Kullum sai an yi gudu shi ne sa na ce to na ga haka. Bari ni ku sai mu je a yi an gaisa a yi masa jira. Nan su yi cikin wancan kangi a samu sana'a a za musu. Shi ne sa ni kuma je ni.
Kai yadda an ka kashe mutum da kai.
Eh.
To da aka kashe nawa ya baka?
Ko biyar bai ba ma.
Ko biyar. Kila ma ka kuru da kai an na uku. Da kila gaba, amma ga da kake kai, kila in ka biɗa baka samu ba ƙanin ka za ka ƙara bada ko? Ya? Ya? Kana ya bada shi?
Abin da nake so ka fahimta, kana ji me kai?
Na ci hanjin mutum.
Me sunanka?
Aminu.
Aminuwa?
Baba.
A ina kake sana'a?
Wada locus ɗin Abuga.
Ina?
Nan wajen gidan kuli.
To me aka kawo maka?
Na ci hanjin mutum.
Nawa ka bayar lokacin da aka kawo ma?
Sai ka 500,000.
Wa ya kawo mai?
Wa ya kawo maka?
Wani yaro ne wanga.
Me sunan shi?
Wallahi ban san sunan shi ba.
Ya baka san sunan mutum ba kuma kana hudda da shi?
Wallahi ban san sunan shi ba.
Faɗi gaskiya ma.
Ka faɗa mana gaskiya. Kana ji, ba bugu ba zagi, ba a yi maka komai ba. To halin da kake yi ne shine ya fito ake tambaya ka, ka gaya mana gaskiya. Ka fahimta? Bayan hanji sai me aka kawo maka? Kai, bayan hanji sai me aka kawo ma?
Sai abin ga.
Me?
Maƙogwaro.
Maƙogaro?
Me kai da shi?
To menene kake yi da shi?
Me kake yi da shi?
Ci, ci.
Ci kake yi da shi? To kai maye ne?
Ban sani ba.
To kana yin shi akan me kake cin shi?
Ka ba ma wani dai, ka faɗa wanda ka ba shi.
Ni ban ba kowa ba wallahi.
Ya baka ba kowa ba, to kana yin abin ne saboda amfanin kanka?
Confess, come on. He will say it further.
Eh?
We need his confession statement only.
Kana yin haka ne saboda amfanin kanka? Eh?
Ka tabbatar da an kawo ma hanji da makogaro? Kai fa kake faɗa mana. Haka ne? To yayi.